Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, za mu kawo muku gagarumin jawabin da a Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shehin malamin ya yi. Shehin malamin ya yi bayani sosai inda ya zayyano yacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkanin annabawa da irin fifiko da matsayin da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shehin malamin ya yi bayani sosai inda ya yi bayani ma akan yacca Allah zai nuna a ranar kiyama, Allah zai nuna yacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifici dukkanin annabawa, yake da sama da dukkanin annabawa, bare a ce kuma talikai, bare a ce ya ku mu ya ku bayi. Tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mutum ne kamar kowa ba. Allah ya saka wa a Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da alheri da wannan gagarumin karatu da ya shayar da mu, wanda ya ɗau hankalin al'ummar musulmi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mun zo mun samu babban mujahidi, garkuwan da shi Ibrahim Yes radiyallahu ta'ala anu, a Sheikh Muhammad Amin Anda 17, sannan da ɗan uwa Almujahidul Kabir Asaidi Muhammad Nasir, wanda yana cikin bayanai ni na ɗauka zai ƙara kamar ya kai mana awa 2, sai na ga ana nuna masa lokaci. Sannan na samu babban muƙaddami a Sheikh Muhammad Sani da kuma sauran dukkan malamanmu da suke nan da yan uwa masoya manzo Allah, wanda kowanne ya cancanta a kira sunansa a jinjina masa, maza da mata. Ma already Allah tabaraka ta'ala ya riga ya ambaci sunanka, an buɗe maka fayil, an maka sani, saboda Annabi ya gaya mana, Allah ya ce a cikin alhadisul qudsi, aka ramaka Allah, wayan nan taka na rasa yadda zan yi da ita. Yawa, shukran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce a cikin alhadisul qudsi: "Ana jalisu man zakarani", ni abokin zaman wanda yake ambatona ne. In zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in ya ambace ni a ɓoye sai in ambace shi a ɓoye. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'i, in ya ambace ni a cikin jama'a, kamar yadda muke tare ɗin nan muka ambaci Allah, muka ambaci manzo Allah, mu ma Allah ya ambaci kowane ɗaya daga cikin mu da sunansa da sunan iyayensa a cikin mala'iku. To alhamdulillahi, wannan babban abin alfahari ne ya zama da a ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci sunanka a gurin da aka zauna don tunawa da Sayyidina Rasulullahi. Alhamdulillahi, wannan babban maulidi a wannan gari wanda ni wannan gari a wajena gida ne, wanda ta ko ta ina na waiga da 'yan uwa da yayu da iyaye duka ina da su a garin nan, da ƙanne duka dai, har da yaya duka akwai a garin nan ina da su. Sannan kuma zawiyar da ake zawiya wanda aka ce ta mai Dala'ilul Khairat, wannan babban littafi wanda yake ɗauke da mu'ujiza a cikinsa na Sayyidina Rasulullahi, wanda babban malaminmu al-Imamul Jazuli ya rattaba shi ya wallafa shi, wanda kusan zaka samu mafi yawan malumanmu da yawa suna danganta kansu da wannan littafi. Zaka ji ana wane mai dala'ilu, wane mai dala'ilu, wanda daga cikin sirrin da Allah ya ajiye a cikin wannan littafin, shi al-Imamul Jazuli da yayi wannan littafin bai wuce shekaru kamar 5 ba da suka shige, an tono gawan al-Imamul Jazuli. Digar da ta zo take tona kabarin al-Imamul Jazuli, da ta sari kafaɗansa, haka aka ciro gawar tana ta falfalin jini, jini yana zuba, ma'ana da ransa a jikinsa, saboda sirrin da yake ɗauke cikin Dalailul Khairati. To haka idan an zo an samu wanda shi ma yana yin Dalailul Khairati, Har ana mai laƙabi da shi, wannan sirrin yana sarayani, yana samun mutum ba don komai ba saboda albarka annabi. Alhamdulillahi yan uwa, kowa ya ce alhamdulillahi, kowa ya ce alhamdulillahi. Allah ya mana tagomashi da abin da ba ka iya gani saboda ɗawisu ne akan matan sarki. Wato babu abin da Allah ya mana arziki da shi sama da annabi Muhammadu. A lokaci ɗaya za ka ga al'umma sun rabu gida biyu, sai kai ka zaɓi a wani hannu kake. Ga hannun hagu fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu suna aljanna wasu suna wuta. Hannun dama wasu suna cewa wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kaman kowa ba, yafi kowa sallallahu alaihi wasallam. Hannun hagu suna cewa wallahi mutum ne kaman kowa, yadda kake ci haka yake ci, yadda kake sha haka yake sha, yadda kake aure haka yake aure. Ƙarya suke. Eh, qutilal kharrasuna, Allah ya tsine wa maƙaryata. Eh, me ci annabi kaman shi alaji. A lokaci ɗaya wasu suna kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyayensa nan ba su da wani amfani, sun ƙare sun haife shi don haka suna wuta. Wasu kuma suna kallon iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabawa ma neman albarkarsu suke yi. A lokaci ɗaya wasu suna cewa wallahi tallahi manzo Allah ya ga Allah. A lokaci ɗaya wasu suna cewa ƙarya ne bai gan shi ba. Mu dai muna layin yadda Shehu Ibrahim ya faɗa ko ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa qawlun siwa haza wara'a wara'i. Manzo Allah ya ga Allah, yawwa, bi ainin da idansa guda biyu annabi ya ga Allah, wa suratin da jikinsa ba bacci yayi ba, wa qaulin siwa haza, duk wani zance da za a kawo malam wane ya rawaito mafarki yayi kai ka jiyo, wara a wara'i. Shehu Ibrahim ya ce mun bar shi a bayan bayan mu, yana bayan bayan mu. A lokaci ɗaya wasu suna kallon sayyidina Rasulullahi a mazaunin cikakken mutumin kamili da idan zai yi bawali bawalinsa albarka ne. Wasu kuma suna kallonsa ba kowa ba ne, mai yin fitsari ne a tsaye. A'udhu billahi. A lokaci ɗaya wasu suna kallon manzo Allah shine asalul barakati, muna neman taimakonsa, muna neman alkhairinsa, saboda Allah ya ce mana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, dan muke mu fada wuta manzo Allah ya ji ya hannunmu ya ce mana ilal jannati, ya kada mu mu tafi aljanna. Wasu kuma suna kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bani neman taimakon wani, bani neman taimakon wani, kowa da ma ya kira sunan annabi ba sa neman taimakon sa. To ala ayyi halin yan uwa, babban abin da yake tun daga nan duniya, masalar duniya ka masalar akhira, ita duniya inda ka ganta haka lahira take. A nan ne kake zaɓen tim ɗinka. Lokacin da baka zaɓi tim ba ka shiga filin ƙwallo, to a lokacin in ma rafili ya ɗaga maka red card ko kuma a kama kama dukan tsiya, amma definitely sai ka zaɓi tim ɗin da za ka yi wasa a nan. To in ma ka zamanto kana tim ɗin annabi ko kana tim ɗin maƙiya manzo Allah. Ƴan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan da ake magana a kansa, sahabban sayyidina Rasulullahi, zan fara mana da wani in ɗora akan abin da shi Muhammad Nasir ya gaya mana. Kissan Sayyidatuna Halimatu Sadiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yana musu kiwo. Lokacin da sayyidina Rasulullahi ya fita yana kiwo, hadisi sahihi wanda ƙarshen sahihi ba wai dan muna buƙatan Albani ba, hatta Albani ne izala ya ce sahihi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari ya ce wa bainama ana fi buhumin lana, wata rana ina cikin dabbobi ina kiwo, inji manzo Allah. Yace iz atani rajulani, sai wasu mutane biyu suka zo min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da suka riƙe ni fa abja'ani, suka kwantar da ni, wa shaqqa sadri, suka tsaga kirjina, wa akhraja mudghatan sauda. Manzo Allah ya ce suka ciro wata tsoka mai haske sallallahu alaihi wasallam suka ajiye ta. To wannan tsokan da aka ciro, wasu malaman tarihi a fassarar su sukan ce an ciro wani bakin abu a ƙirjin manzo Allah daga zuciyarsa, an cire an dinke. To malamanmu na sufaye da suka tashi sai suka ce wato abin da aka cire a ƙirjin manzo Allah shine Allah ya rubuta kowane ɗan adam yana da hazzi na rahama da Allah ya ajiye a zuciyar manzo Allah, manzo Allah zai ji kansa. Wannan rahaman hatta shedan da ka gani akwai rahama da yake da shi na tausayi a cikin zuciyar manzo Allah, manzo Allah yana tausayin sa. To kuma Allah ya rubuta ce wanda shedan da tawagansa ƴan wuta ne.
Dan haka mala'iku da suka zo sai suka tsaga ƙirjin manzo Allah, hazzi na rahaman shaidan wanda shaidan zai samu, sai suka cire wannan rahaman da shaidan zai samu daga zuciyar manzo Allah, sai suka dinke. Da ba dan an dinke an cire wannan hazzin na rahaman shaidan ba, da ana zuwa lahira da iskancin shaidan ɗin nan, manzo Allah zai ce, kai menene ne, a kulla wutan, je ka aljanna shaidan. Kaɗan daga aikin manzo Allah zai iya, kaɗan daga aikinsa sallallahu alaihi wasallam. To wannan hazzi da shaidan zai samu aka ɗinke zuciyar manzo Allah. Da aka ɗinke, mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il su suka yi wannan tiyatar. Bayan sun yi wannan tiyatar, mala'ika Jibrilu sai ya ce wa mala'ika Mika'il, ya ce zinhu bi wahidin min ummatihi, ɗauki manzo Allah ka auna shi da nauyin mutum ɗaya al'ummansa. Da ya auna manzo Allah da nauyin mutum ɗaya, manzo Allah ya ce farajatuhu, sai na rinjaye shi. Sai ya ce to mun gane ya fi ƙarfin mutum ɗaya. Ya ce zinhu bi ashara, auna shi da mutum 10. Sai aka ɗauki mutum 10 aka sa su a mizani, sai aka sa manzo Allah a mizani, manzo Allah sai ya rinjaye mutum 10. Sai mala'ika Jibril ya ce zinhu bi mi'a, auna shi da mutum 100. Aka auna manzo Allah da mutum 100, manzo Allah ya rinjaye mutum 100. Aka ce zinhu bi alf, auna manzo Allah da mutum 1000. Aka auna manzo Allah da mutum 1000, manzo Allah ya rinjaye su. Sai mala'ika Jibrilu ya ce masa bashi wannan, lawwazantahu bi kulli ummatihi larajahum, da zaka auna manzo Allah da dukkan halittun Allah, da manzo Allah zai rinjaye su. To mu wannan shine Annabi Muhammadu a wajen mu. Muna kallon manzo Allah a wannan ma'aunin. Sahabban manzo Allah irin wannan kallon suke wa manzo Allah. Sayyidina Umaru yake cewa laqad balaga min fadilatika anna ahlan nari wa hum bayna atbaqiha yu'azzabun yatamannawna an yakunu qad ata'u. Ya kai girman ka ya Rasulullahi, yan wuta suna cikin wuta suna burin ina ma sun bi ka, ya kuluna ya laitana atana Allah wa atana Rasul, suna cewa ina ma mun ba Allah mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace la in kana Allah, idan Allah ya kasance a ada Musa hajaran tanfajiru minhu al-anhar, in Annabi Musa yana da dutse da sanda da zai bigi dutse, dutsen ya kama bulbular da ruwa, sai ya ce fa ma za ka biya ajaba, wannan bai kai abin mamakin ka ba, minal ma'i a ga ruwa izna ba min baini asabika sharifa, ruwa yana bulbula daga yatsunka ya Rasulullahi. La in kana Allah ada Sulaiman riha guduwa sharun wa rawawa shar, idan Allah ya ba Annabi Sulaimanu iska, iskan nan a safiya ɗaya za ta iya tafiyan wata ɗaya, a yamma za ta iya tafiyan wata ɗaya. Amma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi zai yi Isra'i da Mi'raji, ya je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har zuwa ta bakwai, tsakanin kowace sama da kowace sama tafiyan shekara 500. Manzo Allah ya je ya dawo kuma a cikin sakanni, hatta ɗumin shimfiɗan sama sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, ya je ya gana da Allah ya dawo. To na Annabi Sulaimanu ne fi mamaki ko na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? La in kana Allah wa ada Isa, idan Allah ya ba Annabi Isa ihya al'ama ai ihya al-mauta, ya ba shi rayar da matattu. Annabi Isa zai iya ganin matacce, an kun ɗauki gawa kuna tafiya, kawai sai ya ce kai an fasa mutuwa, tashi, shikenan sai kuma ka tashi. Haka Allah ya ba Annabi Isa. Wa ibra al'ama, zai iya kallon makawo ya ce kai idan kan nan na warkar da shi, ya dawo gani. Wal abras, zai iya kallon kuturu, Annabi Isa ya ce yatsu ku fito, sai yatsunsa su fito. Amma sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Sayyidina Umaru ya ce fama za ka bi ajaba min ash-shati al-mazbuhati al-maslukhati al-mashwiyati allati dassat fiha al-yahudiyyatu sum litaktabira in kunta nabiyyan fa kallamatka ash-shatu fa qalat la ta'kulni fa inni masmuma. Idan Allah ya ba wa Annabi Isa wancan, to Annabi ga ka aka kawo akuya, aka yanka, aka feɗe, aka dafa, aka soya, aka kawo, ana kawowa aka sa guba. Annabi ya yi haka zai ci akuyar, sai ta ce karka ci, an sa guba, sallallahu alaihi wasallam. To wannan da na Annabi Isa wanne ya fa abun mamaki? To sai sa yan uwa, idan an tattaru a wannan, wata rana manzo Allah da ya fito sai ya tarar da sahabbai, ya fito zauren gidansa, kafin ya shigo kansu sai ya ji suna tattaunawa. Amma tattaunawan da suke, suna tattaunawa ne akan abin da ya shafi annabawa. Kowa yana mamakin darajar da Allah ya yi wa annabawa. Wani daga cikinsu ya ce ajaban, abun mamaki, inna Allah takaza Ibrahim khalilan, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗi, shine abul anbiya'i. Allah yana son masoyi sai ya riƙe Annabi Ibrahim. Wani sai ya ce a ga abin da ya fi ban mamaki, kallama Allah Musa takliman, Allah yana magana da Annabi Musa, Annabi Musa Allah yana iya magana da shi, ga wanda Allah yake magana da shi, ai ya fi abun mamaki. Wani kuma ya ce a'a, ga Annabi Isa ruhullahi wa kalimatun minhu, Annabi Isa ruhi ne daga Allah kuma kalma ne daga Allah, ya fi abun mamaki. Wani kuma ya ce a'a, wa Adamu safiyullahi, Annabi Adamu shine zababben Allah. Manzo Allah yana jin su, manzo Allah sai ya fito sai ya ce assalamu alaikum. Da ya musu sallama sallallahu alaihi wasallam sai ya ce qad samitu kalamakum wa ajabakum. Annabi ya ce na ji zantuttukan da kuke yi, wa ajabakum, na ji mamakin da kuke yi na annabawa. Inna Ibrahima Khalilullahi wa huwa kadhalik. Annabi Ibrahim badadin Allah ne, haka yake. Wa Musa kalimullahi wa huwa kadhalik. Annabi Musa mai magana da Allah ne, wa huwa kadhalik, haka yake. Wa Isa ruhullahi wa kalimatuhu wa huwa kadhalik. Annabi Isa ruhi ne daga Allah, kalma ne daga Allah, haka yake. Wa Adamu safiyullahi wa huwa kadhalik. Annabi Adamu badadin Allah, zababban Allah ne, shi ma haka yake. Manzo Allah sai ya ce musu ala, ku saurara. To idan ka ji Balarabe ya ce maka ala, ma'ana babban magana za ta biyo baya, yana so ka saurara. Manzo Allah sai ya ce ala, kowa ya tsaya ya saurara. Manzo Allah sai ya ce wa ana habibullahi wala fakhra. Yace ni kuma ni ne masoyin Allah, wanda Allah ya kura maneji a sona, ni ba na kura maneji a san Allah. Habibullahi kenan. Amma sai ya ce wala fakhra, ban faɗa dan alfahari ba. Maulana Musho Muhammadu Lamin yana karanta wannan hadisin sai ya ce ka faɗa dan alfaharin ma ka kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka san irin wannan ne, anan ne ake tafiya ake bari yan izala. Kaga mutum kawai ka zama mahaukaci, ka je ka cika wani gemu, kayan ko wandan ka, ana magana annabi, gemun ka me zai ba zai amfane ka ba sai ka so annabi. Ka zo kana ana ba ka san dan izala ne da manzo Allah ya ce wala fakra, sai ce shi ma ai ya ce shi ma ba kowa bane, bai faɗa dan alfahari ba, ya jaki. To haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake. Ya kamata mutane su fahimci waye annabi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, da manzo Allah ya je sulhun ta wasu kabilu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai ya tarar an shiga sallah. Da ya tarar an shiga sallah, sai ya ce sai sahabbai suka ga manzo Allah. Da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sayyidina Abubakar yana limanci, sai suka kama tafi tap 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 tap. Sai na Abubakar sai ya ji tafi yayi yawa. Da ya ji tafi yayi yawa, sai ya juyo. Yana juyowa sai ya ga manzo Allah a bayansa, sai yayi baya. Yana dawowa baya, manzo Allah sai mai haka da hannu ishara, anisbut, tsaya a yanda kake, ka ci gaba da limanci. Sai na Abubakar sai ya ki, sai ya dawo. Ku kun sani tsakani da Allah, mutanen namu, ko tafiya kuke kuna zuwa tasha, daga an zo za a yi sallah, za ga mutum dangalar kawai ya shige gaba, baka fasa shi ba. Ku Daidaita Sahu, istawu a tadulu, malam gyara kafanka, wa ya saka? Saboda ƙaunar limanci. To amma ka ga sayyidina Abubakar, da yake sayyidina Abubakar ba waye biye bane, da manzo Allah ya ce mai tsaya ka yi limanci, sai ya gane annabi waye ni zai shiga gaban annabi, sai ya dawo. Da sayyidina Abubakar dan izala ne, sai ya ce to na'am, istawu a tadulu, sai ya shige gaba. Wawa dan izala kenan, an gane. To sayyidina Abubakar sai ya dawo. Da sayyidina Abubakar ya dawo, abinda zai baku mamaki, manzo Allah sai ya shige gaba, sai aka yi limanci. Manzo Allah da ya idar da sallah, annabi sai ya juyo. A nan ne manzo Allah ya samar da hukuncin nan na cewa idan ana sallah, idan liman ya samu rafkanuwa, idan mata ne, manzo Allah ya ce innamat tasfiqu lin nisa, mata tafi za su yi, saboda kar wata ta zo, misali liman ya yi ruku'u sai ta ce subhanallah, wani kila in ya ji murya sai gigice, sai sallar ta ɓaci gaba ɗaya. To manzo Allah sai ya ce mata su yi tafi, su kuma maza manzo Allah sai ya ce subhanallah za su ce, su ce subhanallah. Manzo Allah sai kalli sayyidina Abubakar sai ya ce ma mana aka an tasbuta iz amartuk, me ya hana ka ka tsaya ka ci gaba da limanci da nace ka tsaya? Sayyidina Abubakar ya ce a ya Rasulullahi, umarninka nake bi, ni sunnanka nake bi. Sai ya ce ni ma kana libni Abi Quhafa ta an ya taqaddama bayna yaday Rasulillah. Ya ce waye dan Abi Quhafa da zai shige gaban annabi yayi sallah? Sayyidina Ali radiyallahu anhu, da aka zo sulhu Hudaybiya, ya rubuta hadha ma sala alaihi Muhammadur Rasulullah, ga abinda manzo Allah ya yi sulhu da Quraishawa. Sai Quraishawa suka ce ai ban yadda kai Rasulullahi bane, da kai mun yadda kai Rasulullahi ne da ban yaƙe ka ba, dan haka ka goge ka sa sunan mahaifinka. Manzo Allah sai ya murmushi ya ce Sayyidina Ali, goge Rasulullahi ka sa Muhammadu ibn Abdullah. Dan ka gane girman mahaifin manzo Allah. Bayan risalan manzo Allah, Rasulullahi, title din risala, manzo Allah da ya ce a goge, me makofin risalan annabi a gurin? Sunan mahaifinsa sayyidina Abdullahi.
Amma wani shege yana kai iyayen annabi wuta. Kai ne dan wuta, iyayen annabi ba yan wuta ba ne. Kai ne dan wuta. Hadisi ya rawaito, ba mu yadda ba to. Ba mu yadda ba, sai kai yaye da mu. Al hadisin da ya ci karo da aya ban Qur'ani ya ƙaryata, ya ƙaryata. Ku zo ana magana mutum kaga wai ya dage wai shi sunna yake, ba za ka yi sunna ba sai ka kai iyayen annabi wuta. Wani irin sunna ne haka? Allah ya tsine wa duk sunnar da sai ta tura iyayen annabi wuta, ba ma tare da ita. To Sayyidina Ali fa da manzo Allah ya ce mai ya share, Sayyidina Ali sai ya ce wannan hannun, wallahi nan hannun ba zai share Rasulullahi ba. Nan ma da dan izala ne ya kuke ganin zai share sai ya goge. Jahili. Sai yasa yan uwa, lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan gaban, a wannan zamanin da ake ciki, ana da hatsari. Kun san ana ta cewa kidnapping, kidnapping a Najeriya. Yawanci akan ɗauka kidnapping sai a jeji ake yin sa. Akwai kidnappers akan mimbari, kuma kidnapping ɗinsu ya fi hatsari akan kidnapping ɗin jeji. Su ne kidnappers ɗin imani. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, aka raba ka da annabi ka taɓe, ka halaka, ka taɓe, ka halaka. Ka tsaya, ba a ce ka yi laifi ba, amma kuma Allah ya yi ka dan ka yi laifi ne. An gane? A fahimci magana na da kyau. Ba kyau yin laifi, amma kuma dan ka yi laifin aka halicce ka. Kai barka ji, manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi ya ce laulam taznibu, da wato da ba dan ba kwa yin, da a ce ba kwa yin zunubi, la zahaballahu bikum, da Allah zai tafiyar da ku ya kawar da ku, wala jaa bi qaumin, ya kawo wasu mutane ya zunubuna, su dinga zunubi, fa yastaghfiruna, su nemi ya gafarta musu kuma ya gafarta musu. Ba ana cewa ya laifi ba, amma ka isa ka ce baka laifin? To adanka guda ɗaya, tozalinka guda ɗaya da zaka kalla daren Allah da ita shine manzo Allah. Duk wanda ya je wa Allah ba tare da manzo Allah ba, wallahi dan wuta ne. Wannan ku ka ji da ka ji yaqini da kyau. Sai yasa abin da yasa aka ce masalul duniya ka masalul akhirah, ummai da jelan tarwadan ta koma bakinta, shine idan ka zo misali da Allah yan uwa, a ina ake yin sallah? A lahira ana yin sallah? A duniya ake yin sallah. Dan ka samu ladan sallah ina? A lahira. A ina ake yin zakka? A duniya. Dan ka samu ladan zakka a ina? A lahira. A ina ake yin azumi? A duniya. Dan ka samu ladan azumi a ina? A lahira. Dan haka a ina ake neman taimakon manzo Allah? A duniya, dan ka samu taimakon annabi a lahira. A fahimci wannan da kyau. Idan ka zo ka ce ba ka son taimakon manzo Allah a duniya, to daidai yake da ka ce ba na son sallah a duniya, in na je lahira zan yi. Daidai yake ba ka son zakka a duniya, in na je lahira zan yi. Daidai yake da ba ka son azumi a duniya, in ka je lahira za ka yi. Dala in ka je lahira za ka yi? Ba za ka yi ba. To a duniya wajibi sai ka nemi taimakon manzo Allah, saboda in an je lahira za a yi lokacin da ba hadisi ne maulidi ba, al-Imam al-Bukhari ya rawaito su gurare daban-daban, wasu gurare dogaye, wasu gurare gajeru, wasu gurare matsakaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a jera duk ranar lahira da kake ganin za a je lahira za a yi hisabi, wallahi tallahi scenario lahira gaba ɗaya abu ɗaya yake so a cire maka, ɗaya ne tak ba na biyu. In ka fahimci karatun, kawai ana so a nuna maka waye manzo Allah, shike nan taron. Idan ka ci jarrabawan ka gane haƙiƙaninsa tun a duniya, to a can za ka yi, kamar yadda in ka yi sallah tun a nan, a can za ka samu sakamako. Amma ka samu feluwa da manzo Allah a duniya, a lahira wuta za ka tafi. Saboda a lahira duk wanda za ka yi gadara da shi ƙwaya, abin da za ka yi gadara da shi ka ce annabawa ko, to su ma a ranar dukkan su ruhin su shine annabi, shine ruhul kainati. Annabin bai motsa ba, ba mai motsi. Haka hadisi ya tabbatar. Kuma da kalmar istigasa, cewa istigasa za su zo, halittu gaba ɗayan su za su zo. Idan an matso an matso, su ce mu je gurin Adamu. Adamu ya ce kai ka haifo mu Adamu, kuma ka tsallako da mu, da muna cikin cin afula aljanna ka sa muka dawo duniya, dan haka mai da mu gurin da muka fito. Annabi Adamu zai ce ban isa ba, da haka amma ga ɗana nan wanda shine awwalul rusuli, annabi Nuhu, ku tafi gurinsa. Ana zuwa gurin annabi Nuhu zai ce a'a, ai na yi wata addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Yace ai na yi addu'an a halakar da jama'a na, dan haka abin da za a yi ni ba zan iya muku komai ba, amma ga wani nan shi da ake kiransa Abul Anbiya'i, baban annabawa, mai ƴaƴa annabawa, mai jikoki annabawa, mai jikokin jikoki annabawa, ku tafi gurinsa, shine Annabi Ibrahim.
Ana zuwa gurinsa zai ce bai isa ba. Ya ce amma ga wani nan, ɗaya daga cikin annabawa ‘ya'yana, shine Musa, ya samu mukamin da Allah yana iya zance da shi. To tunda Allah yana zance da shi, yau ranar zance da Allah ne, ku tafi gurinsa. Ana zuwa gurin Annabi Musa, zai gane zancen yau ba irin muryarsa Allah yake son ji ba, ba irin zancensa Allah yake son ji ba. Zai gane waye a ranar da Annabi Musa zai fahimci, za a fahimci hakikanin kalimullahi, mai magana da Allah. Zai ce bai isa ba. Zai ce to amma ba zan bar ku haka ba, kuma akwai wanda na ji an ce kalimatullahi, ni ina magana da Allah ne, to amma akwai kalman Allah, shine Annabi Isa, sannan kuma ruhullahi, ruhi daga Allah, ku je gurinsa. Ana zuwa gurin Annabi Isa, manzo Allah ya ce Annabi Isa walam yazkur zamban, shi bai ambaci wani abu da yayi tarko aula ba, amma mukamin sa bai kai ya risina a gaban Allah a wannan ranar ba. Sai ya ce izabu ila Muhammadin sallallahu alaihi, shikenan gurin manzo Allah. Ana zuwa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da za mu gane a nan yan uwa, mai cewa baya son taimakon manzo Allah saboda ni gurin Allah zan je, Allah ne dan Allah ranan ga ka ga Allah ya fi kusa. Dama kai aqidan ka Allah yana sama, yana nan ya takure a sama. Ranan ga ka gashi, dan mu tabbatar kai tauhidi kai, dan ka ga dai ba zai yiwu a ce a duniya Allah ya turo annabi dan ya yaki shirka, dan aje natijar shirka a lahira kuma aje ita za a fara yi. Kaga ba za a yi haka ba. Dole a ranan ba shirka za a yi ba, tauhidi za a yi. To don mu gane tauhidin ka na gaske, lokacin da muka kada guguwa za mu tafi gurin annabi, ka ce ba za ka je ba. Kuma wallahi yan uwa ku ji da kyau, ni dai abin da na kudura a raina, tunda ni mu mun sani yaqinan abin da al-insanu ya ishu, al-insanu ya mutu alama asha alaihi wa yub'asu alama mata alaihi. Dan adam ana kashe, yana wato yana mutuwa ne akan abin da yake rayuwa, sannan kuma ana tashin sa ne akan abin da ya mutu. To idan an je ranar lahira yan uwa, mu dai za mu tashi da annabi muna neman taimakonsa. To ni kuwa na san wallahi in dai na itikadin neman taimakon manzo Allah nan a lahira, manzo Allah zai taimake ni. To abu ɗaya kowa ya riƙe wannan, ku ji da kyau, ko mu muka riga ka tafiya ko kai ka riga mu, in ma an haɗa a can, duk wani wanda baya neman taimakon manzo Allah, in ka san shi ko ya shiga rububi, ka nuna shi a lahira ya fita. Wallahi kar ku yadda, wannan shine magana na gaskiya. A ware mai ko da shekara 50,000 ya ɗana a jahannama, daga baya ya fito. Mu ba mu hasadan ya shiga aljanna, amma dai ya gane annabi. Ba hali ka zo ka yanke wandunan ka saboda kana ganin ba ka fi mu rashin mutunci, ka ce ka aje wata shegen gemu wanda gemun Hitler ya fi naka amfani, ka zo kana gaya wa annabi magana, a je lahira kuma ha wallahi tallahi na gane yanzu za mu shiga rububi, wallahi sai mun nuna ka, za mu nuna ka, wallahi za mu ce eh, mu ce bar mu dai. Dan kuma kun san ranar aya ɗaya za a yi, kai kana tunanin za ka je kana jawo ayoyi, ai ba ayoyi ba ne a lokacin, kirari dai ake buƙata a ranar, ba Qur'ani zaka jawo ba, ba Qur'ani, saboda Qur'ani zaka iya jawo kasas da me tare da falalan Alqur'ani. A akwai abin da yake kasa da Qur'ani, shi zaka ja, shi zai maka daidai a lokacin, saboda a lokacin fadanci ake so a yi wa annabi. Da haka in mun zo za mu dinga tafiya muna yawa manzo Allah diwani, muna mai jiniya, salamun ala dahal amini jalisi bi waqti qiyami misla waqti julusi. Annabi yana gaba, muna mai diwani, muna mai jiniya da ishiriniya, muna rero alburda. Wanda bai iya ta ranar shikenan. Kai dai ka san ba yadda za a zo ana cewa ina cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hudusil hadisil amimi fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ina ga wa annabi wannan cewan annabi kai ne mafi alkhairin halittu. A yau ranar kiyama bani da wanda zan fake da shi in ba kai ba. Na san Allah ya yi fushi irin fushin da bai taɓa yi ba, annabi kai ne ruwan saisaita fushin Allah. Ina gaya mai haka, kai kuma kana zuwa kana to ai dama mutum iri na ne, mu yi layi ɗaya, kai ka san ba mu yi layi ɗaya ba, wallahi ni za a ja. Sai yasa muna yi eh ƙwarai da gaske. Kuma rana ga ya ga manzo Allah ya taho da kaka, kaga fadanci ba kai ba ma banzan bazara, annabawa kaga suna salamun alaman ja'a wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi qad tanawwara. Annabawa suna manzo Allah kirari, amincin Allah ya tabbatawa hasken da ya zo dukkan kaunu tana cikin duhu, da hasken ka ya Rasulullahi duk duniya ta haskaka, yau annabi kai ne hasken mu. Manzo Allah yana kada kai Yana dariya. Manzo Allah ya ce zan ɗaga tutan godiya, ya ce wa ana waliwa'ul hamdi fi yadi. Manzo Allah ya ce tutan godiya tana kaɗawa a hannu. Bari ka ji, manzo Allah sai ya yanke maka zancen, ya ce Adamu wa man dunahu ta liwa'i. Tun daga kan Annabi Adamu Abul bashari wa man dunahu, da wanda aka haife shi haihuwan ƙarshe a duniya, manzo Allah ya ce ta liwa'i, suna ƙarƙashin tutan nan. Mala'ika Jibrilu baya iya motsi, yana bin wannan tutan ne, in ta yi yamma yayi yamma, in ta yi gabar yayi gabar. To ina kake dan uwa? A zo kawai wani ya zo ya raba ku da annabi, ana taiwa mutane dodorudo wai da sunan tauhidi. To wani irin tauhidi ne sai ka rushe wanda ya zo da tauhidin dan ka kafa tauhidi? Wannan wani irin tauhidi ne? Ya kamata a ji tsoron Allah. Lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwa, ba ƙaramin abun hatsari, ba ƙaramin abun wasa ba ne. Ya kamata mutane su fahimci haƙiƙanin waye sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk wanda ya je lahira, duk wanda ya je lahira ba tare da manzo Allah ba, wai na man Sani Khalifa Zaria ko ya ce duk wanda ya je lahira namban motar sa ba Annabi Muhammadu ba, to yayi batan hanya. Road safety sun kama shi. In shafa ma kai sallallahu alaihi wasallam, sai dai in shafa ma nawa. A wallahi tallahi ni ba zan shafa ba wallahi, dan manzo Allah ku tashi. Ai ni ma dan manzo Allah nace a banni. Ka san ka za irin wannan gurin, ka san sufaye muna da wani irin ka'ida. So da yawa zaka dinga ganin mutane, wani kana ganin sa kaman haka haka malam, amma gurin Allah babba ne. Kai ka zo kana zauna ka ɗauka kana wa'azi, baka san kila albarkacin sa ma kake numfashi ba. Wallahi bai kaɗan kaɗan daga aikin Allah. Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya ba mu albarkan masu albarka. Da haka yan uwa, ya kamata mu fahimci hakikanin sayyidina Rasulullahi, mu fahimci hakikanin sayyidina Rasulullahi. Mu dai abin da muke faɗa ba damuwa, ba ma kyaman wata sunna, amma sunna sai mun ga ta tsaye da annabi. Kun san yana ɗaya daga cikin abin da yake cutar su shine kullum auna manzan Allah, wato sukan ɗauki nassi, sai su ɗauki nassi su auna annabi da shi, alhali kuma nassin nan ana auna shi ne da sayyidina, ana auna sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne da nassi. Nan dogarai ne, to a ba da hanya. A ba da hanya, a ba da hanya. Jibrilu ya ce ka gaya wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna sanurdika fi ummatika ya Rasulullahi, za mu gamsar da kai akan al'ummanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka gaya masa haka sai fito yana dariya, yana murmushi, yana cewa izan la arda wahidun min ummati fin nari, bazan yadda mutum ɗaya a cikin al'umma ta ya shiga wuta ba. Shine sayyidina Hassanu dan uwan shugaban su dan dogarai da yake cewa qara'ana fi duha wala sawfa yu'da fasarra qulubana dhaka al'ata'u wa hasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusau. Ya rasulullahi, mun karanta cikin suratul duha Allah zai baka ceton mu har sai ka yadda, har sai ka ji ka gamsu ya rasulullahi. Mun san kuwan an baka ceto ya rasulullahi, ba zai yiwu ka yadda mutum ɗaya a cikin mu ya shiga wuta ba ko a bata masa rai. Ga sahabban manzo Allah suna cewa idan an ba annabi ceto, annabi ba zai yadda mutum ɗaya cikin al'ummar sai ya shiga wuta ba. Yau kuma ga wani a cikin al'umma annabi saboda ya je ya banko giyan aljanu yana cewa wai annabi, iyayen annabi yan wuta ne. To ina wanda saufa yau ka rabbuka fatarda? Allah ya ce zai baka ceton al'umma har sai ka gamsu. Idan fa an ba annabi ceton nan fa, annabi zai yi ceto ta yadda sai Allah ya tambayi manzo Allah, aradita ya Muhammad, ka gamsu da abin da na baka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i wallahi rabbi raditu, na gamsu. Kana ganin a lokacin da manzo Allah ya ce ya gamsu ɗin nan zai gamsu sai na Abdullahi da Sayyidatuna Amina suna wuta? Ta ina manzo Allah zai gamsu? To da haka yan uwa, mu riƙe sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu yi ta zuwa gurin maulidi irin wannan. Alkhairin gurin maulidi shine idan mutum ya raye daren maulidi guda ɗaya, wato dare ne da zai zama na wannan dalilin raye daren maulidi guda ɗaya da yardan Allah zai iya yanta shi daga wutan jahannama. Saboda wani mawaƙi yana cewa idza kana hadha kafiran ja'a zammuhu bi tabbat yadahu fil jahimi mukhallada Ata annahu fi kulli isnaini da'iman yukaffafu anhu lis-sururi bi ahmada, fama zannu bil abdi alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata wahida. Akar maka Allah, dan Allah ku dena, afwan, min fadlikum. Yawa cewa idan ga kafiri, an samu kafiri ya yi farin ciki da rayuwar manzon Allah so ɗaya, ya zama da duk ranar Litinin ana ɗauke mai azaba saboda farin ciki da rayuwar manzon Allah. Me ya tsammanin ka da mutum mumini muwahhidi wanda ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yake farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da haka ɗan uwa, akwai wani kissa wanda nake so in mana khatima da shi. Khatimar da zan mana da shi shine wata baiwar Allah daga ƙasan Taraba, garin Taraba, ta kira ni. Da ta kira ni a waya sai ta bani wannan kissa, amma zai iya yiwuwa gaskiya, zai iya yiwuwa kuma ba, amma da ita ta gaya mun, kuma in Allah yadda muna sa ran gaskiya ne. Ta ce a garin Taraba, wallahi ta kira tana mun kuka take bani wannan kissa. Ta ce a garin Taraba suna tare da makwabtansu Kiristoci. To sai zamana su biyu ne 'yan mata Kiristocin haka. Ita Kiristan sai Allah ya mata rasuwa, sai ta rasu. Da ta rasu, to sai ya zamana ita wannan musulman, ita da abin ya faru da ita, ita ta bugo take gaya mu. Sai take cewa ta yi mafarki, sai ta ga wannan Kiristan haka kaman ga ta a cikin wani ɗaki, amma ɗakin ba komai, amma kuma ta sa baƙaƙen kaya masu duhu haka, amma ba komai, ta zauna ta yi tagumi, ita wannan Kiristan. Sai take tambayar ta, "Wance, me ya faru da ke haka na ganki a cikin irin wannan yanayi da sauransu?" Sai ta ce mata, a ƙa'ida tun da ni ba musulma ba ce, da na rasu ban yi imani da Allah ba, ƙa'ida shine in tafi wuta. To amma kuma Allah bai kai ni wuta ba. Wannan da kika ganni, abin da yake damuna shine kawai ina zaune cikin kaɗaici, cikin kunci haka, bani da wanda yake ɗebe min kewa, amma bana cikin azaba, bana cikin komai. Ta ce mata, wannan baƙaƙen kayan da kika gani kuma abin da yake jikina zunubai na ne, amma ba a mun azaba, ba a mun komai. Ta ce kuma dalilin da yasa ba a mun azaba, ta ce wata rana kuna taron ku na irin maulidi da kuke, na taɓa shiga na taya ku girkin abinci. Ta ce wallahi wannan dalilin ƙwaya ɗaya, wannan dalilin. Ita ta bugo tana gaya mun maganar da kuma yadda take gaya mun cikin abu, ni ma kawai na ji kaman hawaye hawaye yana ɗiba na. To wannan abun, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya yin haka. Dan haka waɗanda suka shirya wannan maulidi, muna tawassuli da wanda aka yi maulidin dansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, da wanda suka halarci maulidin, Allah ya ɗunguma mu cikin ceton manzo Allah. Sannan muna tawassuli da wannan guri, dukkan wanda yake da buƙata Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya masa bukatansa. Muna tawassuli da wannan guri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da damuwa Allah ya yi masa damuwarsa. Marasa lafiyan mu a gida da asibiti, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya. Ƙasar mu Allah ya gyara mana ita. Wannan tsadar rayuwa da ake ta fama da shi, Allah ya sassauta mana, ba dan mu ba, dan isar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsadar rayuwa dole za a yi ta shiga ganin tsadar rayuwa, saboda wanda ake neman taimakon dan shi, Allah ya gaya mana Alqur'ani: wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya azabtar da mutane matuƙar manzo Allah yana cikin su. To an zo an ce ba a son taimakon sa, an zo an ce bai isa yi komai ba, to ba dole ka ga ta ganin mudun shinkafa yana tashi ba, alaji, kai ta ganin masara yana tashi. To shi kuma ka san ita fitina in ta zo, wata bu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In Allah ya bankaɗo fitina, ba iya wanda fitinar suka tsokano fitinar take ci ba, takan ci har wanda bai yadda da ita ba ma, sai an je lahira a ware. Da aka yan wa ita neman taimakon manzo Allah, in kun zo za ku yi ta addu'a, kar ka je za ka yi addu'a alaji ka yi haka. To Allah, Allah bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya, Allah yana tawassuli da kyawawan ayyuka na. Wawa, kyawawan ayyukanka, wani kyawawan ayyukanka kuma, kyawawan ayyukanka suka fi annabi. Ai ga makulli nan, shine makullin wato mawahibu rabbul arshi da Muhammadu, makullin taska kenan wallahi. Ahmad al-Mi'da'u, annabi ne mai bayarwa sallallahu alaihi wasallam. Ki wa anta babullahi, annabi kai ne kofan Allah. Ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu, wanda ya je wa Allah ba tare da annabi ba, fadan Allah ta cakke katan barawo, sunan ka barawo, duka mala'iku za su maka. Ka sako annabi a gaba, ka lulluɓa cikin rahamarsa, sai ka shige ma ba a san ka shige ba. Shine sai mu maimaita musu abin da suke faɗa ko An ce Shehu zai yi smuggling ɗin mutane a aljihu, aljihun rama ne duk za mu shige, he mun shiga. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi.
Alhamdulillah, Ashek Abul Fatai Sani Attijani kenan, zakin faiza, yayin da ya shayar da mu girma da matsayi da fifiko na Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda dukkanin halitta gaba ɗaya. Allah ya saka da alheri da wannan gwalagwalan maganganu da Ashek Abul Fatai Sani Attijani ya shayar da mu, da ƙoƙarin da yake don ya ƙara cusawa al'ummar musulmi soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ganin kima da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, ka ƙara mana ganin girma da ƙauna da soyayya da ganin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa da iyayensa baki ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warware da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.